Shagon ba ta je mu ba. Don haka ga shi Alhaji Mamur ɗan Garaji ma saƙon da kaya ko da shi.
Matso matso kusa da shi.
Wannan yaro da shaƙen Mai Takwasara yanzu ya koma shagon ba ta je mu ba, ya koma ɓangaren kudu, kuma za mu ba shi wanda ya ƙaddamar da wannan abu ya isar da aiki.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina fatan kowa kyakkyawan
Alrama, matso daga nan.
Wannan yaro wanda ake kira a da Shagon Mai Takwasara yanzu ya koma garkuwan shagon bata gemu ba.
Shaƙe.
Daga yau ya koma cikakken ɗan kudu gaba da baya 100%. Saboda haka ga sako zan bada daga Alhaji Tanko, ciyaman na Kudawa duka gabaki ɗaya. Alhaji Tanko ya ce a gaya ma Kudawa cewa Shaƙe ya koma cikakken bakude daga yau. Kudu kuma kun san yadda muke, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bayan haka mun anshi wannan yaro bisa ga amana, undisclosed amount, ba wai mun yi saboda kuɗi bane ko wani abu, mun yi saboda ra'ayi ne. Sauran bayani kuma mu da shi ne ya rage. A ƙarshe ina so in gaya muku akwai Kudawa wanda suka ba da gudunmuwa daban-daban wanda babu lokaci da zan iya gaya muku yanzu, sai dai in faɗi guda ɗaya, biyu zuwa uku. Akwai babba ɗan kyari, ya ba wannan yaron ₦30,000. Akwai Alhaji Tanko, ya ba wannan yaron 50,000. Akwai Aminu mai unguwa, shi ma ya ba shi ₦30,000. Wannan kuɗi nashi ne halak malak da aka aiko mashi daga uwar ƙungiya. Sauran kuɗi wanda suke tare da shi ba sai na gaya muku ba, bisa ga amana, wannan namu ne tsakaninmu da shi. Ina fata 'yan kudu ku taya mu murna, ku mai da shi ɗa, gashi ne ya zama cikakken ɗa.
Daga hannun shi mana.
Saboda haka yanzu Shaƙe ya koma garkuwa na shagon bata je ba. Ubangiji Allah shi ta mu sa'a, Allah shi ba mu nan.
To masu kallon mu, kun dai ji Shaƙen Mai Takwasara yanzu ya bar Shaƙen Mai Takwasara ya koma garkuwan bata je mu ba. Ga shagon Madanan da kuma Jamilu Kulu masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Shaƙen Mai Takwasaran nan yau ya koma ɓangaren kudu, ya zama shagon wato garkuwan bata je mu ba. Masu kallon mu, gashi nan su Autan Kudawa, su Shagon Mada, su Ba'agon Ebola, su Biyun Sama'ila, duk gasu nan. Ga sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan nan ya ɗauko mai waƙar wato shi shagon bata je mun ba. Masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai 'yan kuɗin nan su Shagon Mada, su Bahagon Ebola, ga su nan masu kallon mu.
Shaƙe ya koma kudu. Tata, ina mu sa haka giwa. Sai man. Baba iya ya lallaba na Ali ya muku ƙwace. Kai baba.
Shaƙen mata.
Na da sarkin yaƙi. Na gano.
To masu kallon mu, wato Shaƙe ne wanda kowa duniya ta san shi a duniyar dambe, wanda yake da lakani da shagen wato Shaƙen Mai Takwasara. Yau kuma ranar 21 ga wannan wata na ranar Litinin na wannan wata na 8, wato August, shekara ta 2023. Aya. To.
To masu kallon mu, gashi nan dai za ku ji magana daga bakinsa, wanda yau ya koma garkuwan bata je mu ba. Masu kallon mu, a gurguje, Shaƙin Mai Takwasara, kana lafiya ko? To alhamdulillahi. Shaƙin Mai Takwasara, shekarar ka nawa? Shekarar ka 23. Yau akalla ka kai shekara nawa kana dambe?
5 haka ko 6.
To masha Allah. To dama yau mun ga Allah ya waye gari an ce ka koma kudu, ka koma garkuwan bata je mu ba. Dama akwai wannan tunanin a zuciyarka ko ku kawai zuwa yayi? To alhamdulillah. To masu kallon mu, a gurguje kun ji maganganun da muke yi da Shaƙen Mai Takwasaran, wanda yau ya koma garkuwan bata je mu ba. Sakamakon al'umma dai sun yi yawa, ba zai iya buɗe baki ya yi magana ba. Kaɗan daga ciki, kar ku ji jita-jita, gashi nan kun gani masu kallon mu, zahiri shine Shaƙen Mai Takwasaran ne, kuma yau ya koma garkuwan bata je mu ba na ɓangaren kudu. Masu kallon mu, ku biyo mu, za ku ji cikakke hirar da zamu yi da shi gobe idan Allahu ya kai mu. Me za ka ce kuma da masoyanka na ɓangaren Gurmaɗa yanzu? To kuma me za ka ce da kuma masoyanka na ɓangaren kudu yanzu? To masu kallon mu, kun dai ji abin da Shaƙen Mai Takwasara, wanda ya koma garkuwan bata je mu ba, ya faɗa. Ku bibiyo mu gobe domin ku ji hirar da za mu yi da shi, masu kallon mu. Salamu alaikum.